أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ya ba malam da halartawa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustapha.
To masha Allah, masu kallon mu, kamar yadda aka gani malam yana tare da mu, da fatan za a kasance tare da mu tun farkon shiri har ƙarshe domin a ji ci gaban bahasin da muke yi. Da fatan za a kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawo. Akar makalla, muna taya ku murnan zagayowar kwanukan haifuwar Al'imamul Jawad alaihi salam. A satin da ya gabata muna da cikin bahasin yadda shayarwar manzo Allah ta kasance. Bismillah kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعجل فرجهم.
يا رب.
‘Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum, as'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum.
Na'am.
Malam Mustapha, barkanmu juna. Allah ya sanya mu cikin mabiya Ahlul Baiti salam na hakika.
alaihim Na'am.
Musamman ma da ya zama kaga a gurin da muke rayuwa, a lissafi kaga zai zama yau ne ranar haihuwar Imam Jawad alaihi salam, wanda wani lokaci zaka ga waɗanda ba su san makarantar mu ba suna ta ihu da kuwa abinda ya sa a imma alaihi salam suka zama 'ya'yan Imam Hussein alaihi salam, saboda wai mahaifiyar Imam Sajjad alaihi salam ba Farisi ya ce da abin da ya kama da wannan, wanda da sun sani Imam Jawad alaihi salam kaga baki ne irin mu, Malam Gashin kan shi ma irin namu ne, malam.
Lalle sosai sosai. An ce lalle mirɗaɗɗen gashi gare shi irin namu sosai.
Sosai, Kaga da a ce ta asubanci ne, kaga da bai zama
Da bai zama imami ba gaskiya.
So wannan yasa lokacin da muka karanta a hadisan da suke tabbatar da cewa baki ne, sai ya zama malamin da ina cikin ajin kuma sai aka yi sa'a ni kaɗai ne baki, so sai ya zama da ni yake buga misali, in ya karanta gurin fassara ce ku kalli kan Judi, gashi shi irin shi ne. So wannan kaga wani abu ne da wani lokaci kuma zaka ga mutanen mu suna cewa wai akwai imami baki.
Ya fi sauƙi.
So wanda kaga Imam Jawad alaihi salam, kaga Dalilai da hadisai na tarihi suna tabbatar da cewa baki ne irin mu mai gashin mu, Malam Mustapha.
Al-Imam Jawad sosan gaske. Sosan gaske.
So muna taya al'umman musulmi murna, Allah ya maimaita muna alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Malam Mustapha, a zamanmakin da suka gabata za mu iya cewa mun tabbatar da cewa Nana Amina salamullahi alaiha ita ce wace farkon wacce ta shayar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, kuma ta shayar da shi ne bina'an akan iskaliya akan cewa Suwaiba ta shayar da shi.
Sallallahu
Tun daga Nana Amina ta shayar da shi, ba wani wanda ya shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a bisa bin kwakwafin al'amurra in ba Nana Halimatu Sa'adiyya ba. Wannan yana nuna mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi za mu iya cewa ta shayar da shi kwana 7 kafin ya zama cewa Nana Halima ta zo ta karɓi shayar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Illa kawai kamar yadda muka faɗa, mu ba muna cewa lalle ilalla ba wai wani sai ya yi imani da abin da muka yi imani da shi ba, la. Wanda ma al'asafi shadid ɗayan ɓangaren shine wanda yake da wannan ta'assubancin, sai ya mai da fahimta shi Da aƙida shi ayoyin Alƙur'ani. Duk wanda bai yarda da abin da yarda da shi ba, akwai buƙatar ya tafi zuwa wutar jahannama.
Ya huta. Na'am.
Wannan yasa Allama Sayyid Al'amuli da ya iskali wasu suka dira a kan shi, wanda insafi in kaga iskali faɗan da suke yi a kan shi ya kamata su ba shi amsa ne ta ilimi, amma sai suka dira zagi da sauransu da faɗar abubuwan da shi kan shi bai yi imani da su ba.
Sosai. Amsa ya kamata a bashi sosai.
Amma duk akwai buƙatar ya zama cewa sun jingina mishi, saboda kawai yana cewa ni a duniyar karatu ina da shakka Suwaiba ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Kuma ya kawo abin da ya haifar mishi shakka. Ka'ida shine a warware mishi, a warware mishi, ba a dira akan shi ba da zagi da ihu ila akirul qa'ima.
Sosan gaske.
Wanda mun faɗa alhaqu wal insafu, iskalat ɗin shi abin dubawa ne, abin dubawa ne, gyaran fuskar shi abin dubawa ne. Mu ba mu ce wani karyace wala, yana da yanci da walwala ya faɗa wannan, kaga aƙidar shi ce, kuma shine zai je gaban Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya mishi hisabi. Ba na tsammanin akwai wani mumini da ya san abin da ake ce ma lahira da wai yake tsammanin wannan imanin da ya wai a lahira ba za a tambaye shi ba. La, dole yawa Allah subhanahu wa ta'ala bayani.
Babu. Sosai.
Mun zo wata matsala da tana daga cikin abubuwan da ba mu yi imani da su ba nesa ko a kusa, kan yanda aka yi bayanin cewa Nana Halima ta karɓi shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda a zaman da ya gabata na yi kulasar ra'ayi ɗin, kuma na faɗi ƙira'ar da mu muka yi imani da ita, wanda kuma na faɗa wannan mutum duk kalmomin da ya ga dama zai iya ɗaurawa a kanmu.
Sosan gaske.
Wannan ba kuma an sabar da mu, mun saba da waɗannan kalmomin alhaƙu wal insafu.
Na'am.
So ba wasu kalmomi ba ne baƙin, ba wata baƙuwar kalma ba ce.
Na'am, duk abin da za a faɗi maimaitawa ne.
Da abin da za a faɗa maimaitawa ne, tsohuwar waƙa ce alhaƙu wal insaf.
Sosan gaske ne.
Abinda malaman nan suke ce muna, ku haska muna, suke cewa fama min imra'atin illa urida alaiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa idza qila innahu yatimun qalat wa ma asa an yakuna min ummihi wa jaddihi ilaina,
Na'am.
innama yakunu al-ihsanu min al-abbi.
Na'am.
Za a taimaka a haska muna. Falamma ajma'ana al-intilaqa qultu li sahibi wallahi inni la akrahu ar-ruju'a khaiba wala akhudhanna hadha al-yatima al-hashimi.
Na'am. Hazal yatima Hashimi. Na'am.
فقال افعلي فلعل الله يجعل لنا فيه البركة.
Baraka.
فأخذته ورجعت إلى أهلي. فلما وضعته في حجري أقبل ثدياي يشخبان لبنا، فشرب حتى روي وشرب أخوه حتى روي.
Na'am. Na'am.
Wannan malamin sunna ɗin yake ce muna fama min imra'atin,
Na'am.
ba wata mace da ta zo karɓar yaro a matsayin shayarwa face sai da aka bijiro mata da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Amma in aka bijiro mata da shi ana ce mata maraya ne, sai ta ce to dama me yasa muke zuwa karɓar yara?
Na'am.
Muna zuwa ne saboda muna tsammanin wani abu daga ahalinsu, daga mahaifinsu. Shi kuma wannan maraya ne, baya da mahaifi.
Na'am.
Me muke tsammani a gurin baban mamar shi da kakan shi?
Ko kuma kakan shi. Na'am.
Saboda haka da mamar shi da kakan shi ba abin da za su iya tsinana muna.
Na'am.
Wannan yasa sai suka bar, suka ce inna ma yakunu al-ihsanu min al-abi.
Na'am.
Abin sani kawai ba wani mai ihsani da kyautatawa in an karɓi yaro in ba mahaifin shi ba. Take cewa a lokacin da matan nan suka yi ittifaki akan za su koma, wanda kowa ya kai ga muradin shi, sai take ce ma mijinta wallahi ina jin tsoron in koma gida hannuna ba komai a kai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka ban da wata mafita, ban da wani abin da ya rage min face in karɓi wannan maraye ɗin Bahashimi.
Na'am.
Faƙala if'ali, mijinta ya ce mata ke ka karɓa, wala Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar shi ya sanya muna albarka.
Na'am.
Fa akhadtuhu, sai na karɓe shi. Wa raja'atu ila ahli, sai na koma ya zuwa ga iyalina.
Na'am.
Kaga asasin abin da yasa ta karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a mahangar waɗannan malaman da kuma yadda suka ɗaura al'ummar mu, saboda bata samu wani in ba shi ba, da mun kaddara ta samu wani wanda ba shi ba, da bata karɓe shi ba.
Alaihi wa alihi. Na'am. Da ba za ta ɗauke shi ba sosai.
Take cewa falamma wada'atuhu fi hijri, a lokacin da na ɗauko shi, wannan kaga yana nuna cewa bayan ta koma gida, lokacin da na ɗaura shi zan ba shi mama, aqbala thadiyaya, sai ya zama cewa albarkacin kama a maman da ya yi zai ya sha, sai ya tace ya shabani labanan, sai duka cikansu ya zama cewa sun cika da ruwan nono.
Sosai. Na'am.
Fashariba hatta rawiya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sha ya ƙoshi, kuma ɗan uwan shi wanda dama nonon shi ne wanda ake shayarwa, shi ma ya sha ya ƙoshi.
Na'am. Wanda ake shayar da su tare.
Wannan kaga yanda suka ba da labarin yanda Nana Halima ta zo ta karɓi uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Malam Mustapha, wannan magana ɗin a ina ta zo? Za a taimaka a haska mana sunan littafin Ansabul Ashraf, marubucin littafi ɗin Ahmad ibn Yahya ne al-Balazuri, wafatinsa shekara ta 279.
Na'am.
Tahqiqin Suhail ne da Riyad, bugun Darul Fikir Beirut, bugu na farko shekara ta 1417, wanda ya daidai shekara 1090 na 1996 miladiya kenan. Littafi yana da juzu'i 13, juzu'i na farko shafi na 94.
Na'am.
In son samu ne masu haskawa su taimaka su rage ma rubutun girma, a nan baya fita daidai a gurin da muke gani, so za su taimaka in za a sake haskawa sai ya zama cewa sun gyara.
Na'am. Sai su insha Allah sai su gyara mana shi insha Allah. Na'am.
Malam Mustapha, wannan labarin farko ba mu yi imani da shi ba,
Na'am.
cewa wai an zo kowa an kawo mata, amma saboda yana maraya ta ki ta karɓa.
Sun ƙi karɓar shi.
Wannan mu ba mu yarda da shi ba.
Na'am.
Wannan kuma ba kafin ko shi ne za a ɗora mana ba, duk abin da za a faɗa Allah mushkila. Labari na biyu shi ma mun yarda da shi, amma ba da surar da suka faɗa ba, na cewa albarkacin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kama maman nata ya zama cewa ta samu ruwan nono.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Illa mun yarda da wannan, amma ba da surar da su suka yi bayaninta ba.
Suka gabatar ba. Na'am.
La, akwai wani abu da ya auku wanda yake ƙara bayyana banda wannan karama da mu'ujiza ɗin samuwar shi, akwai kuma wani abu da ya auku wanda bina'an akan abin da muka yi imani.
Sosai gaske.
Wannan yasa za ka iya cewa malamanmu, duk wani malami a iya bincike na wanda ya rubutu akan tarihin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, yana zuwa a wannan mas'ala ɗin za ka ga raddi da naƙadi da gyaran fuska yake, ta yadda za ka ga cewa kamar yadda suna ganin wannan al'amarin shine sananne a makarantarsu, mu kuma akasin abin da suke faɗa shine sananne a makarantarmu.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Shi ne sananne sosai.
Ba mu ce su bar nasu ba, la, su riƙe nasu, amma wannan bai hana mu mu faɗi namu wanda muka yi imani da shi.
Namu wanda muka imani da shi sosan gaske.
Ba mu ce kuma dole sai kowa ya yarda ba. La, mu manzan Allah mu yanda kuke ba da labarin na wala mu ba mu yarda haka kai mishi. Wannan yasa cewa a bisa ƙa'ida ta rayuwa, yanda suka ba da labarin shayarwar ta kasance, karɓar shayarwar ya yi kama da wani marayi wanda bai da galihu.
Na'am. Sosai.
Wannan shi yasa za a ji tsoron karɓar shi,
Saboda kare zama nauyi gare su.
nauyi ne, wani ne da baya da galihu, la kakan shi zai iya wani abu, wala mamashi.
Na'am sosai. Wala mamashi.
Wala dangin shi, wala yan uwan shi. Duk wannan kabilancin da Larabawa suke da shi da akan jini za su yi shekaru ana yaƙi, duk sun manta da shi da suka zo a wannan kissa.
Na'am.
Kawai ga wani maraye wanda baya da galihu,
Saboda haka
saboda haka duk wacce ta zo sai ta gudu.
na'am.
La mahaifiyar shi za ta iya wani abu, wala kakan shi zai iya wani abu, wala dangin shi. Wanda lazimin wannan ko dai ɗayan biyu ne, ko dai duk cikar su fuqara wal masakinu ne, halin waɗannan da suka zo neman reno ya fi nasu, ko kuma menene wasu mutane ne da ba su san ya kamata ba.
Ya fi nasu sosan gaske.
Wannan yasa iskalin farko da malamanmu ya buga musu ƙwaƙwalwa cewa wannan fa kuna sawwara wani maraya ne fa mara galihu fa.
Ba manzan Allah sallallahu alaihi.
Amma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ba fa mutum ne marar galihu ba da yake buƙata saboda zaman shi marayi a guje shi.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Na farko kakan shi shine shugaba a wannan yanki din.
Sosan gaske.
Sannan ba wani mai iskali da shubha inda zai kalli ƙara'in da dalilai na tarihi face cewa ya san kakan nashi in baka kira shi mai kuɗin gaske ba a wannan yanki ɗin, baka isa ka ce mai fakiri ba ko miskini ba.
Sosai. Saboda baya cikin tabakar shi, shina cikin
Lala, wannan yasa kama daga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da raƙumi nawa aka fanshe shi.
sallallahu alaihi wa alihi. Raƙumi 100
Lokacin da aka zo yaƙin Amul Fil, raƙuman wa aka karɓe da aka zo? Shine mai dukiyar farko da aka fara karɓewa, wanda za a ganin cewa an kama menene dukiya.
na wanda
Wanda ƙarshe ko dai ku ce mana kafin Amul Fil aka haifi manzon Allah, wannan yana nuna yana da kuɗin shi. In kuma a cikin Amul Fil ɗin aka haifa, kwanaki ne tsakani.
sosan gaske.
Wannan yana nuna ina suka tafi waɗannan wannan gargen raƙuman da yake da shi, wannan wanda aka karɓe, ina suka tafi?
Sosan gaske. Wannan arzikin nashi sosai.
Har ya zama an wayi gari jikan shi ɗan abin da ake biyan masu shayarwa masu da shi.
Ba sa da shi. Bale bisa la'akari a ce ma jikan shi na wajen ɗan shi da ya rasu kuma ɗan da yake so. Na'am.
Wannan Nana Amina salamullahi alaiha ita ma 'yar babban gida ce.
Sosan gaske.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu Abdullah yake, shugaba Abdullah alaihi salam yake a babban gida, ita ma a babban gida take.
Sosan gaske.
So wannan muka kalli ƙara'in na tarihi bai dace da sha'anin waɗannan jikan ɗan manyan gida a ce ya wayi gari wai mutane suna gudun shi wai saboda abin da za a ba masu shayarwa.
A ce na'am an rasa wanda zai ɗaukan shi.
Wannan duka mun yi bina'i akan mahangar da take cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi baban shi baya nan.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wa illa wata mahangar tana cewa la lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baban shi yana nan.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wasu sun ce yayi wa baban shi yayi wa fati ne bayan wata 28, wasu suka ce bayan wata 7.
Na'am.
Wannan bina'an akan cewa to wannan na farko kuna sawwara mana wani yaro ne mara galihu, wannan mu kuma ba mu yi imani da wannan ba.
Sosai.
Ƙara'in na tarihi har a makarantar ku ba sa nuna cewa mara galihu ne.
Na'am. Sosan gaske. Bal abinda ma dalilai yake taimaka ma shine yana da gata sosai.
Saɓanin haka. Wannan yasa zaka ga malamanmu suna zuwa, shi yasa Ayatollah Subhani da ya zo a nan kawai ce ai wannan wallahi tatsuniya ce. Farkon labarin su na cewa wai ana kawo ma mata shi suna wannan alhaqu wal insafu tatsuniya ce.
Na'am.
Ko haska mana ibara shi ya ce innal qisma al awwal min hadhihi al qissa laysa siwa ustura la'anna makanata al bayt al hashimi الرفيئة وشخصية رجل عرف بكمال الجود والإحسان وبعون المحتاجين والمحرومين كانت سببا في ألا تعرض المرضعات عن أخذ محمد فحسب، بل يتنازعن على أخذه.
Na'am. Allahumma salli ala. Na'am.
ولهذا لا يكون هذا القسم من التاريخ سوى أسطورة تكذبها الحقائق.
Na'am.
Yace wannan kisimin na cewa wai a duk matar da ta zo ana bijiro mata tana cewa ana cewa maraya ne, yace wannan ba wani abu ba ne ba ce tatsuniya.
Ta ce ba za ta karɓa ba. Na'am.
Me yasa kawai kana kallon shi kace tatsuniya ce? Yace saboda matsayin wannan gidan na Bahashimi madaukakin gida ne, da kuma matsayin wanda shine yanzu majibincin al'amarin shi, wanda an shaide shi da menene jud, kyauta, Wal ihsan, da kyautatawa da taimakon mabukata da waɗanda ba su da galihu, taimakon su yake yi.
Na'am. Na'am. Inda suke.
Amma yanzu matsala ta zo akan jikan shi, in ya zo bayani gashi ku za ku karɓe shi, wani ne mara galihu.
Jikan shi su kasa yi mishi komai.
Ya ce ba wai kawai wannan gidan gida ne da ya zama dalili na masu shayarwa wai su kuci ɗaukar ɗan gidan ba. Ya ce bal la karamar gidan ta sa duk macen da ta zo kai tsaye in aka ce akwai mai shayarwa a gidan take barin sauran gidaje saboda ta je ta gwada rabanta, in ta samu an ɗauke ta.
Ta tafi can.
Wannan yana nuna cewa menene kakarta ta yanke saƙa, Malam Mustapha.
Fabihi. Sosan gaske.
Wannan shine ka'ida. Gidan da muka sani ba wai ana gudun shi ba ne.
Na'am.
Wannan yasa matan da gaske sun je gidan, amma sun je ne talauci ya dawo da su, la arzikin gidan yasa suka tafi nema.
Su suka kai kan sosan gaske.
Ce saboda haka ku zo kuna gaya mana labarin wai an zo an ce maraya ne, wai ba sa tsammanin wani abu, la mamaci wala kan kashe wallahi mu a gurin wannan tatsuniya kuke. In kun kare ku ce kurun kus, ba mu ce kar ku ce tatsuniya ba ce ku, la ku ce hakika ce.
Kuma bai da samuwa. Na'am.
Amma hakika ce ta saurayin da ya bugu a duniyar soyayya da budurwar da ta bugu a duniyar soyayya. Kasan in suka bugu, Malam Mustapha, kamar an yi musu wahayi.
Na. Eh, suka za ka ga kaman ba sa ma cikin duniyar da mutane suke rayuwa.
Lala wallahi malam, in ka kalli waƙi da reality zaka ga a wata duniya suke rayuwa da wahayi aka yi musu da baka san waye musu ba.
Wata duniya ce wadda
Yana fara magana zai ce ana ce mai a wani tsaya kammala gidanka, in a gurin da ake gida ne tsaya ka inganta jarinka, wani uzuri zai kawo in bai aure ta ba.
sosai. Akwai matsala.
Ire-iren su a cikin duniya menene sun karanta, Malam Mustapha.
'Yan kaɗan ne. Eh. Saboda haka shi babban sa'a ya taka ma da ya same ta.
Sau yawwa kaga saboda haka wannan wahayin da aka yi mai ire-iren su a duniya sun karanta daga ina yake?
Da wani dalili ya dogara.
To wannan cewa wai wani abu ne da an zo maraya, wallahi insafi sai haƙuri, amma Allah irin wannan cewa Allah da bata da kima bata daraja.
Magana ce da bata da.
Wannan na buga shi ne saboda masu auren da suke kallo na za su fi ganewa. Wani lokaci zai gama shiga giyar soyayyar shi, a ƙarshe ya gama cewa ya yi kuskure malam, ko ta gano ita ma ta yi kuskure.
Eh, sosai. Sai in ta sake shi sai zai ga wallahi inda an komo baya da ba zai yarda shi ba.
Malam, wannan a ina za su gano sun fita wannan giyar wannan tatsuniya din? Wallahi in suka yi wasa sai sun je lahira, Malam Mustapha.
Kuma ba lokacin gyara, lokaci ya ƙure inda har.
La ba lokacin dawowa kamar irin na wannan na budurwa ne, Malam Mustapha, sun riga sun yi aure, ba halin yaya, so ya haƙuri.
Na'am.
Wallahi ba na cewa wasu karɓa ba. Wannan yasa tashin farko muka fara bayanin ƙadarin manzon Allah, so kwatanta da ƙadarin shi da mukaman shi su gani da gaskiya dace da wannan abin da suke faɗa.
Sallallahu alaihi wa. Na'am.
Ya ce to me yasa Halimatu Sa'adiya to kawai ta ɗauke shi? Ko haska mana. Ya ce wa amma illatu azami i'ta'ihi sallallahu alaihi wa alihi ila ghairi Halima min al-murdi'at فهي أن وليد قريش لم يقبل أي ثدي من أثداء تلكم المرضعات، ولم يزل كذلك حتى قبل ثدي حليمة السعدية، فسر بذلك عبد المطلب وأهله سرورا عظيما بعد أن حزنهم امتناؤه عنهن قبل ذلك.
Na'am. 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 Na'am.
Yace amma me yasa Halima ce to, tunda kun gaya mana wani gida ne da ana ribibin aji? Yace kun san me yasa Halima ta Sa'adiya kawai ta ɗauke shi?
Na'am.
Matsala ba wai daga masu shayarwan ba ne ba, su sun so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi su ɗauke shi, amma shi shine wanda Allah ya bar mishi ya zaɓi wacce take so, wacce yake so ta shayar da shi, kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya zaɓa.
Sallallahu alaihi wa alihi. Yake so shi da kanshi. Na'am. Na'am.
Saboda haka me yasa kowa yake zuwa yana gwada sa'ar shi bai samu sa'a ba?
Sa'a shi sosai.
Saboda uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ne bai karɓa ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Duk wacce aka kai sai yake karɓa, yake karɓa.
Na'am. Ya ƙi karɓa. Na'am.
Walam yazal kadhalika, bai gushi ba ana kawo matan yana bijirewa har sai da Halimatu Sa'adiyya ta zo sannan ya karɓa.
Na'am. Salamullahi alaihi.
Saboda haka ba wai matan ne suka bijire ba, la ku juya mas'ala ɗin, shine bai ga sun cancanta su shayar da shi.
La, shi ne yake. Na'am. Su shayar da shi ba sosai. Wannan kuma shi ma ya fi kusa da hankali sosai.
Wannan shi ya fi kama da muƙamin uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Saboda Mun faɗa ƙa'ida ta asasi a rayuwar kowane annabi shine mu'jiza.
Sosan gaske.
Allah yana haɗa shi bayan da za a yi ka raba rayuwar annabi da mu'jiza, wa illa ba annabi ba ne.
Babu. Sosai.
So me yasa Allah yake musu haka? Saboda ya nuna ma mutane wannan nan gaba in ya ce muku yana da alaƙa da ni, yana karɓa sako da ni, ku yarda.
Na'am. Ku yadda.
Me yasa?
Sosai.
Saboda tun daga haihuwar shi yanayin karɓar wacce za ta shayar da shi da sauransu na bambanta shi da kuwa. Wannan duka ina bar muku alama ne. Tilkal amsal nadribu halin nasi wa ma yaqiluha illa alim.
Nadribu halin nas illa al'alimun. Na'am.
Wannan a ina wannan magana ta zo?
Na'am.
A Sayyidul Mursalin, dirasa ce da tahalilin ɗin shakhsiyya al-muhammadiyya da rayuwar manzon Allah, risaliya da siyasiya da askariya. Al-Ustaz al-Muhaqqiq Sheikh Ja'far As-Subhani, ta'rif ɗin Sheikh Ja'far Al-Hadi ne, matba'a ɗin mu'assasa ɗin Imam Sadiq alaihi salam ne, juz'i na farko shafi na 20 217.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan yake ishara cewa kaga abinda yake mu a makarantar mu shine akasin abinda suke faɗa, wato abinda yake ya tabbata a makarantar mu.
Akramakallah. Na'am. Na'am.
Wannan yasa a wani littafin Sha'atullah Subhani da ya zo yake cewa ku haska mana wa minal ma'ruf anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lam yaqbal fi dhalika az-zaman ayya thadyin min al-murdi'ati illa thadya Halima.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad. Halima.
Yace sanannen a yanda kuke ganin wannan sananne ne, maraye ne a gurin ku, mu sananne a gurin mu, la ba fa maraya ba ne fa irin wannan marayan mara galihu ba.
Maragata.
La, dukan matan sun je, matan sun yi hari da ƙoƙarin ya ɗauke su, amma shi ne uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi na matan da suka je gidan bai karɓa ba sai na Halimatu Sa'ad.
Na'am. Ya ɗauke su sosai. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am. Wannan
Wannan daga nan tambaya za ta zo, me yasa ya karɓi nata ya ki karɓar nashi?
ya ƙi karɓan na sauran.
Wannan ba kaddara ba ce,
Ba a bayyuwa ya zamto ittifaki ne kawai.
ba wani abu ba ne bisa kaddara ba, la, dole tana da wani abu ne da sauran ba su da shi.
Tabbas.
Wannan shine ka'ida ta hankali. Me yasa zai ki karɓar nasu?
Kuma ya karɓi na Halimatu Sadiya.
Wannan kaga wata ce da afifa, mai girman alƙadari, mai kyawawan ɗabi'u, a tsahira, mai nasaba kyakkyawa, wa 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 ila akhiril qa'ima.
Sosai. Na'am. Salamullahi alaiha.
Wannan yasa tun yana jinjiri ya zaɓi gurin da ya kamata ya zama. Wannan yake nuna ma lokacin da yanzu nan gaba za su zo su ce an cire mai rabon shedan, automatikiyan ko ba mu ce ba mu yarda ba, ka san cewa wanda sai da ya tsaya ya zaɓi wacce ga ta dace da kyan halinta da tsarkinta da nasabarta da matsayinta.
Na'am.
Wannan yana nuna ma magana shedan ya yi tadakhuli a cikin shi ba ta fita,
Babu ta. Ba ta taso ba.
ba ta mata so ba. Wa illa ya kamata a bisa kaddara, amma da ya zama cewa wani wani ne yaro mara galihu, wannan yasa suka ga yana da sauƙi su zo su ce ma an cire mai rabon shedan.
Na'am. Wani ne sai. Na'am. Na'am da yake.
Wannan a ina ya zo?
Na'am, sai mu je hutu insha Allah.
Ka taimaka ma. Asira al-muhammadiyya, dirasa tahliliya li sirati al-muhammadiyya ala daw'il kitabi wa sunna wa tarikh. Kaga ya ce as-sahihi. Al-ustaz al-muhaqqiq Sheikh Ja'far Subhani, i'dad da iqtibas ne na Dr. Yusuf Ja'far, ta'rif din Sheikh Ja'far Al-Hadi ne, taba'a ta tara shekara ta 1438 Hijiriya, bugun mu'assasar Imam Sadiq alaihi salam ne, shafi na 35.
Alaihi salam. Na'am. To masha Allah malam, za mu je hutu wanda in muka dawo sai mu ɗora bahasi.
Malam, insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ɗora mana bahasin shi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasance tare da mu. To masha Allahu masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla kuna mana karatu sai zamto lokacin hutu yayi, bismillah ku.
To Malam Mustapha, kamar yadda nake bayani, masu kallon mu sai ya haƙuri, ba wai muna cewa wanda ya yi imani da wancan ra'ayin ba ba musulmi ba ne wawa ila akiril ka'ima yadda suke muna lala mu ko ɗaya mu kawai muna cewa ba mu yarda da shi ba ne, mu ga wanda muka yarda da shi.
Na'am. Na'am.
So kamar yadda kuma suke ganin yanzu misali 'ya'yanmu, in ka zo ka tambaye su ya aka shayar da manzon Allah, wannan dai abin da na faɗa a zaman da ya gabata, wannan kisa ita za su baka ba.
Na'am.
Sosai.
Saboda ita ce sananna su a gurinsu.
Ita ce mashuhura
Asasan ma ba su san ana cewa wai an zo an ce ga wani yaro mara galihu ba, asasan ba su da wannan labarin.
sosai. Na'am.
Kana ce musu ya aka shayar da manzon Allah, musamman ma da ya zama an yi fim, sun kalli fim ɗin yanda aka zo da yanda raƙumin ya tafi. So wannan kawai kisa za su baka, wallahi su ba su san wani abin ba shi ba. So ni ina so in ce wannan abin da nake faɗa ba fa baƙo ba ne mu a makarantar mu ba fa.
Sosai. Na'am.
Yanda kuke ganin wancan shine sananne, mu wannan shine sananne a gurin mu.
Shi ne a wajen musananni sosan gaske.
Shine sananne, mu ba mu san da zaman wancan ba, alhaqu wal insafu.
Na'am.
Wannan kuma khairu dalil, ayyan mu a tambaye su duran da wani haɗu da su ya tambaye su ya ji ya aka shayar da manzon Allah, wani labari za su bashi wanda dai na faɗa.
Sosan gaske.
Wannan yasa Atullah Subhani yake cewa ma'arufi sanannen abu a gurin mu shine wannan, ba wani abu ba ne bako ba, la mu abin da muka sani shine wannan, shine abin da yake a makarantar.
Na'am.
Malam Mustafa, wannan yasa a al'alama Sayyid Murtada Al'amuli da ya zo yake cewa warawa Abul Hasan al-Bakri fi kitabihi al-Anwar qala haddathana ashiyakhuna wa aslafuna ar-ruwat annahu kana min adati ahli Makka idha tamma lil mawlud 7 ayyam iltamasu lahu murdi'atan turdi'uhu فتطاولت النساء لرضاعته وتربيته.
Akan makalla. Na'am. Na'am. Murda'a. Na'am.
أن الهاتف أخبر آمنة بأن مرضعته في بني سعد واسمها حليمة، فظلت تتوقع مجيئها حتى جاءت فأعطتها إياه.
Na'am. Na'am.
Yake cewa abin da malamanmu da magabatanmu marwaita hadisi akan abin da yake da alaƙa da shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suka ba mu labari suka ruwaita muna shine cewa a al'adar Makka idan ya aka cika kwana 7 za a zo a karɓa.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Za a zo a karɓi masu reno, za su zo su karɓi yaro.
Na'am. Masu reno za su ɗauka.
Wannan kaga zai zama na Amina kwana nawa ta shayar da manzon Allah? 7.
Kwana. Na'am.
Mun cire suwai ba a lissafi. A lokacin zai zama an nema mai shayarwa wadda za ta shayar da shi.
Na'am.
Ya ce wannan lokacin da suka zo a ranar raɗin suna sai ya zama cewa mata gabaki ɗai da suka duk wacce ta samu labarin cewa a gidan Banu Hashim, a gidan shugaban wannan gurin da kuka zo, kuma wannan shine abin da al'ada take hukuntawa.
Na'am. Na'am. Akwai, na'am. Sosan gaske.
Yanzu muka kaddara, mu kaddara ko a yanzu mu ɗauki misali ƙasashen mu, a ce ana ga ɗan shugaban ƙasa, musamman da ya zama kaga shugaban ƙasa in kai lissafin shi da sauran talakawa a irin tsarinmu, za ka ga cewa wani mutum ne maɗaukaki.
Sosai, sosai.
Sai aka ce ga yaro ana shayarwa, yana buƙatar mai shayarwa a gidan shugaban ƙasa, ga kuma gidan fuqara wal masaki.
Sosan gaske. A gidan shi. Za ka ga tofa.
Kuma mutanen nan me yasa suka zo karɓar yaro? Saboda suna so su samu wani abin duniya.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi ina za su tafi?
Dole za su je gurin da akwai maski ne.
Dole dole can za su tafi.
Sosai.
Shugaba da baya da komai ba shugaba ba ne. A ce gashi shugaba amma hannunsa a bushe yake.
Sosai. Na'am.
Wannan ba shugaba ba ne, alhaƙu wal insaf. Wannan ba shugaba ba ne.
Na'am.
Saboda yana nuna cewa ba zai iya tafiyar da al'amarin mutane ba, musamman ma a wancan lokaci din. Da dole ya zama cewa aiki ake yi. Ba irin tsarin yanzu ba ne da za a ce akwai gwamnati, gwamnati tana da kuɗin shigowa, akwai mallakin ƙasa.
Sosai. Nan za shi.
Wancan lokacin kaga tsare-tsaren su ba irin namu ba ne.
Ba irin ba ne tabbas.
Su wannan koyaya ne dole ya zama cewa shugaban gurin hannun shi ba ko da baka ce mai kuɗi ba ne. Wannan yasa wasu malamai suke ce Allah wallahi wai ku daina maganan hannun shi ba bushe yake ba.
Lalle ya kasa.
Me fa masu kuɗi ne fa, kuɗi na gaske a wancan lokacin fa.
Sosan gaske, sosan.
Ku daina fa magana ba wai to mu mun sassauta ne, la akalla ku ce hannun shi ba busashe yake ba.
Tun daga lokacin da mutum zai ga cewa zai iya fansa daga raƙumi 100 ga kuma arzikin wannan raƙuma da aka bashi. A wancan lokaci raƙuma su ne mafi girman dukiyar da ake mallaka sosai.
Sosai mana malam, sosai malam, sosai.
To ya tara raƙuma, kaga dalili ne akan cewa ba talaka ba ne sosai.
Wannan kaga tun daga fansa har aka zo da aka zo yaƙin Amul Fil, nawa aka ƙwace?
Maganan yaƙin, na'am,
Nashi aka gani aka fara kwacewa, wanda yake nuna ma nashin ya fi na kowa.
sosai.
Wa illa da akwai wanda ya fi nashi akan hanya din ana kiwo, su ya kamata a ƙwace.
Da su za a kama sosai. Na'am.
Ya ce sai kawai sai ya zama mutane mata ina suka yi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Duk wacce ta ga ana nema kuma aka yarda za a kai ta a gidan, saboda ita ma zaɓa aka yi.
Za ta nemi izini ta shigo sosai.
Uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake karɓa.
Na'am.
Nana Amina salamullahi alaiha tana a haka ya ƙi karɓar na kowa, sai bacci ya ɗauke ta.
Salamullahi alaihi.
Sai ta ji sauti, ba mafarki ta yi ba fa, la la la, sauti ta ji cewa mai shayar da ɗanki daga Bani Sa'ad take, kuma sunanta Halima.
Na'am. Na'am.
Tana tashi kawai shikenan ta ce to yanzu shikenan matsala ta warware. Fa zallat ta tawaqqa'u maji'aha.
Na'am.
Kawai sai ta zauna kawai tana jiran cewa tunda Allah ya ce ga mai shayar da ɗana to zai kawo ta.
Na'am. Tana jiran to zai turo ta. Tabbas.
Wannan yana ƙarfafa me muka abin da muka faɗa cewa wallahi kawo ta aka yi, kawo ta aka yi.
Sosai. Na'am. Ba wai ta rasa abin da za ta ɗoka ba ne ta zo.
Ta ita Halimatu Sa'adiya kawo ta aka yi a gida.
Sosan gaske.
Wannan da ya ba da labarin cewa za ta zo shi yake da buƙatar ya samar da hanya kawo ta.
Tabbas.
Wannan yasa na Amina salamullahi alaiha kawai sai ta zama cewa kawai sai ta yi shiri, ta tawakka'u maji'aha, kawai ta yanzu tana nan tana jiran zuwanta.
Na'am. Na'am.
Wannan yake na a bisa ɗabi'a aka ce gashi ɗanki ya ƙi karɓar na mutane kuma a babban gida. Wannan yana nuna ma lokacin da Halimatu Sadiya za ta shiga gidan ya zai kasance, dole ya zama wani abu ne da an san ta zuwanta.
Dole zai zo. Sosan gaske, ba wani baƙo ba ne.
Ba bisa kaddara ta zo ba Malam Mustapha, ba bisa kaddara ta zo ba.
Na'am. Na'am.
Wannan dama kaga masu cewa iyayen annabi yan wuta ne, dama kaga za su yi ta bambami. Mu kuma dama ba mun gaya ma ko a cikin bayan Allah na musamman ne malam.
Ba mai irin wanda ake kamun kafa da su ma.
La wala shi yasa muke kamun kafa, ba wai kawai na karanta ruwaya ba ne, la mu balangada ne, mun da matsaloli da muke kamun kafa da su, Allah ya warware muna, ba wani abu ba ne sunan shi labari ba, la a aikace mun gwada mun gani ana warware matsala da su malam,
Na'am. Alaihimussalam.
a aikace. So wannan sai ya zama na Amina salamullahi alaiha tana jiran Halimatu Sadiya.
Sosai,
Wannan yana nuna ma cewa za a kawo ta kuma ta shirya mazuwanta.
sosan gaske.
Wannan abin da ya zama cewa marwaita hadisi duk abin da mu suka ruwaita muna shine wannan aslafun magabatan.
Na'am.
Ya kara da cewa anna Abdul Muttalib, ko haska muna, qad qala li Halima ana jadduhu aqumu maqama abihi fa in aradti an turdi'ihi dafa'tuhu ilayki wa a'taituki kifayataki.
Na'am. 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 Na'am.
Tana zuwa saboda kar ta yi tsammani cewa wai saboda baya da baba ta zo wani guri da kila to yanzu yawa zai ɗauka. Tana zuwa Abdulmuttalib ya ce mata bayan manzan Allah ya karɓa ɗin, tunda sai ya karɓa sannan za a fara bahasi.
Na'am. Sannan za a yi maganan me za a ba da.
Bayan ya karɓa ya ce ana jadduhu, ni ne kakan shi, aqumu maqama abihi, duk abin da kika san uba yana yi ma ɗan shi to ni nake ma wannan.
To ni zan yi.
So kar ki ji tsoro.
Na'am. Kaga bahasin cewa yanzu bai da gata ya kau.
La bata taso ba malam. Ya ce saboda haka kina da yanci da walwala, in kin ga za ki shayar da wannan ɗan namu ki ɗauka, kuma zan baki abin da ya dace da ke.
Ke ɗauka.
Wannan yasa a wasu ruwayoyin an faɗa, wannan yasa ya ce zan baki da sharaɗa fa, ba haka kawai zan baki ba, la da sharaɗi zan baki, kuma ga abin da zan baki.
Na'am.
Kuma ruwayoyin sun faɗa kuɗi ne na gaske aka bata.
Na'am. Na'am.
So ƙari akan wannan, menene abin da ya fi jan Nana Halima akan uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kwarjinin shi da haibar shi
Tun yana jinjiri.
tun yana jinjiri. Saboda lokacin da tana ganin shi sai ta ga wani abin halitta da ba taɓa ganin shi ba.
Salamullahi alaihi. Wani haske. Na'am.
Wannan kaga musamman ma 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa, wallahi abin kunya ne yanda suke bayanin kyan manzan Allah, wai a ce wai matan nan sun zo kuma sun gan shi, wai amma saboda yana da timi suka gudu.
Na'am.
Iyaken shi ya isa ya zama sanadi na menene a karɓe shi.
Na cewa sosan gaske, sosan gaske.
Malam Mustapha, ɗan adam yana son abu mai kyau,
Sosai. Wanda shi ne tabi'an ɗan adam.
ɗabi'ar ɗan adam shine wannan, iyaken shi ya zai kawar da bahasin cewa ba komai a gidan.
Na'am.
Wannan daga cikin abin da ya ƙara wannan yasa Nana Halima take cewa duk abin da sharaɗin da ka sami, yanda haibar shi da kwarjinin shi da yanda san shi ya shiga kirjina ya wadatar, ya wadatar.
Na'am.
Saboda haka zan karɓi kowane irin sharaɗi. So wannan a dunkule, Malam Mustapha, mu kaga khulasa abin da muka yi imani da shi a sasan akasin abin da suka faɗa ne insafi.
Akarmakallah. Akan shayarwa, na'am. Filwaki gaba ɗaya akasin abin da suka ta yi a kai.
So
Suna cewa talaka ne, yatimul abu ne, bai da gata. Mu kuma kagan wannan ya tabbata cewa shi Abdulmuttalib ya ce komai shi zai ɗauki ɗawainiya.
kuma shi zai ɗauka, kuma wannan shi ne ƙa'ida.
A komo makama a behi wanda sosai.
Wannan shi ne ƙa'ida. Kowane kaka, kowane, musamman ma a addinin Musulunci, kaka waliyi ne na menene?
Na'am.
Na jikan shi. Wannan yasa a makarantar mu yanzu za mu ƙaddara mace ce, a ce ga mace an zo aurar da ita, babanta wanda yake so ta aura daban ya ɗaura mata aure, kakanta wanda yake so ta aura daban ya ɗaura mata aure, kuma a lokaci ɗaya.
Sosai. Na'am.
In aka zo a makarantar mu magana wane ne abin gabatarwa?
Na'am.
Kakan ne.
Sosai.
Waliyin yaro ne kakan. Wannan kuma ko da ba a yi magana ba, a ɗabi'a ta ɗan adam ana cewa ga jikan shi nan, baban shi ya rasu, kakan zai ji cewa menene? Ɗan shi ne.
Wannan ɗan shi ne sosai.
Wannan ɗabi'a ce ta mutum. Amma a lokaci ɗaya sun gaya ma yana da raƙumma, an yi kaza da aka zo an karɓi raƙumman shi, da ya'yanta ɗan shi da raƙumma, an zo magana jikan shi, amma wai suna gaya ma cewa wai wani abu ne da aka yi na mara galihu, wai shi da kanshi yake cewa yatimi ne, maraya ne, wai bai da kowa wai. Ala kun kai wata hankali.
Kagan ba a yi ma manzo Allah.
Wannan ne na magana masoya manzan Allah su tsaya, ba waɗanda komai na manzan Allah ba, su in aka zagi manzan Allah sun fi karkata gare shi.
Na'am.
Waɗanda akwai waɗanda makarantar su ta gini ne akan duk wani abu da yake zagin manzan Allah, zaka ga su suke ƙoƙari su tabbatar da ingancin shi. Amma ana faɗa abin da ba zagi ba, za a ce wannan ya saba ma abin nan. Ka ce manzan Allah nan kawai ba abin da aka faɗa in ba abubuwan da suke sauke mukami da karama shi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan a ina ya zo? As-sahihu min siratin nabiy al-azam, al-allama al-muhaqqaq Sayyid Jafar Murtada al-Amuli, abin kan tsaba din mahfuza ne, a bugu na shekara ta 2005, wanda ya shekara ta 1425. Al-Markaz al-Islami lid-dirasat ne bugunta, juzi na biyu, shafi na daga shafi na 163 zuwa shafi na 164.
Na'am.
Malam Mustapha, abin da yasa na zaɓi in ɗauko zantukan malamai, saboda kaga na farko kowannensu ya faɗa zai bi ƙwaƙwafi ne gurin tacewa.
Akarmakallah.
So saboda haka abin da ya kawo, abin da shi iya a binciken shi ya kai cewa ya tabbata ya inganta.
Ya kai gare shi ne sosan gaske. Na'am.
So wannan yana nuna cewa saboda dama a ɗabi'a a makarantar kowa har da makarantar mu, dole za ka ga ruwayoyi ne mabambanta akan shayarwa.
Sosai.
Za ka ga ruwayoyi mabambanta, amma akwai buƙatar a tace, tunda malaman nan rubutawa suka yi, sun tattara ne suka rubuta, wanne ne daidai?
Sosai.
Wannan shine muhimmi.
Yana yiwuwa a haɗa su ko kuma la bai yiwuwa sosai.
Ba zai yiwu ba. So wanne ne akwai ruwayar da kana ji ka san ta masu ci karo da hankali.
Na'am.
Wannan yasa malaman suna zuwa kawai bango mai kyau suke samu menene su buga kaka.
Su buga ta sosai.
So wannan a dunkule, Malam Mustapha.
Akarmakallah.
Illa ya aka kai Halimatu Sa'adiyya?
Na'am.
Wannan kaga abin da yake akwai ruwaya guda biyu. Ruwaya ta farko cewa bayan matan sun zo, a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ki karɓar su.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na'am.
Sai wani yake ce ma Abdul Muttalib, na san mata da musamman da ya zama ita kabila ɗin su na Halimatu Sa'adiyya kabila ce da an san su sun shahara a gurin wannan aiki ɗin. So sai yake cewa akwai matar da na sani, tana da sharafi da tsarki da mutunci da akhlaq da fasaha, wace zan iya an haɗa ku da ita, wala Allah manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya karɓi shayarwarta.
In haɗa ku da sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Sai Abdul Muttalib yake ce mai me sunanta? Sai yake ce mai Halima as-Sa'adiyya.
Na'am.
Sai Abdul Muttalib sai ya murmushi, sai ya zama cewa ya menene murmushi.
Na'am.
Saboda menene? Nana Amina salamullahi alaiha ta ba shi labari ga sautin da ta ji, kuma an gaya mata cewa wanda zai shayar Halima as-Sa'adiyya ce.
Na cewa ga sautin da ta ji a Sa'adiyya.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi, sai Abdul Muttalib ya ce to aje a zo da ita.
Na'am.
Sai wannan mutumin din ya tafi, ya zo yana zuwa gurin ta ya ce ina miki bishara da arziki.
Mhm. Na'am.
Ga shi shugaba a Qurayshawa na gidan Banu Hashim suna neman wacce za ta shayar musu.
Na'am.
Wanda kuma a bisa abin nan ita ma ta yi mafarki mai nuna cewa an haifi wani yaro a Makka wanda za ta shayar da shi.
Na'am.
So kuma irin yadda ta ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata, suna fama da talauci da musiba da yunwa, kawai sai aka gaya mata cewa yanzu kakakki ta yanke saka, an haifi wani yaro a Makka kuma ke za ki shayar da shi, saboda haka ki shirya kayanki ki tafi ina Makka.
Mhm. Na'am.
Sai aka zo aka gaya mata kuma ana neman ta. Wannan sai ta tafi, aka je aka kai.
Na'am. Kagan ita ma ba wai abun ya zo mata kwatsam ba ne ba.
Lala ba a bisa kaddara ya zo ba a wannan ruwaya din, lala ba a bisa kaddara ya zo ba.
Mhm. Ita ma tana da, na'am, tana da masaniya.
Wannan yasa malaman da kuma suke ƙarfafa, akwai malaman da suka ce ita ma fa ba, saboda kaga salsala din jinin wane ne?
Na'am.
Annabi Ibrahim alaihi salam.
Sosan gaske.
Saboda haka wannan addinin na kakansu Annabi Ibrahim alaihi salam suna akan shi.
Na'am.
Wannan kuma ba wani bakon al'amari ba ne.
Na'am. Na'am. Tunda duk akwai athar ɗin.
Saboda yanzu misali, yanzu aka zo kakan mutum, kakanni, baban mutum yana musulmi.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, a bisa ka'ida ƴaƴan shi mai za ka yi musu hukunci da jikokin shi musulci?
Musulmi, musulmi sosai.
Allahumma illa sai in wani dalili ya tabbata na cewa sun tashi akan turba kakansu.
Eh, aka ce wannan ya tashi, na'am, ta bayyana.
Mai cewa ba musulmai ba ne shi yake buƙatar dalili, ba mu masu cewa musulmai ba ne.
Shi yake buƙatar dalili ba wanda sosan gaske.
Saboda menene? Silsilar kakansu, addinin kakansu Annabi Ibrahim alaihi salam shine menene?
Mhm. Shi sosan gaske kuma shi suke a kai.
Musulunci ne. So yanzu yaushe za ka tada 'ya'yan shi da jikokin shi akan wannan addini lokacin da ka samu wani dalili mai tabbata ba?
Na'am.
Allah, wannan ruwaya Anas dan Maliku da Abu Hurairah dalili ce a gurin mu. La mu ba mu yarda da ita ba.
Wala.
La, mu ba mu yarda da ita ba.
Mhm.
So wannan a dunkule ina so in yi in bayyana matsalabi din. So wannan ruwaya ta farko take cewa a wannan shakalin Nana Halimatu Sa'adiyya ta zo gida.
Mhm. Na'am. Turawa aka yi biɗanta.
Turawa aka yi, wani ya ba da bayani a kanta, ita kuma dama an gaya mata ta kama hanya zuwa Makka, ga abin da alkhairin da yake jiranta.
Mhm. Na'am.
Saboda haka aka zo kawai aka gaya mata to ga alkhairin da yake jiranta. Saboda haka a cikin farin ciki da annashuwa da nishadi ta tafi, saboda ta san kamar yadda gidan su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya san za ta zo, aka ita ma ta san.
Sallallahu alaihi wa
Wannan ruwaya ta farko.
Na'am. Mhm.
Ruwaya ta biyu take cewa lala,
Mhm.
ba tare da sun yi magana Halimatu Sadiya ta sani ko bata sani ba, suka kau da ruwaya ta kau da kai cewa abin da ya auku, Halimatu Sadiya sun kama hanya kuma abin hawansu yana da rauni.
Mhm. Rauni. Mhm.
Saboda haka har ya zama cewa ma ɗaya daga cikin abubuwan da suka zo da su ya mutu akan hanya.
Na'am.
Raƙumin da suke akai ya sha wahala, ya yayyanke haka, ruwansu sun ƙare.
Mhm.
Suka haɗu da Samuwal a hanya, wani Bayahude ne da a ƙarshe ya musulunta, wanda yana cikin wanda tun da aka haifi manzon Allah, saboda lokacin da wannan abin yake aukuwa sai ya je ya ɗauko Injila, saboda cewa lalle wannan abin da yake aukuwa shine abin da Annabi Musa alaihi salam ya ba da labari.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am, abu sharan shi
Saboda haka wannan yana ba da labarin cewa wannan annabin da shi ya samu kabaro guraren mu muka dawo nan Makka muka zauna, yanzu an haife shi.
sosai.
So wannan yasa ya fara nema, to bari mu gani mu bincika a cikin Yahudawa akwai wani da aka haifa a lokacin.
Na'am.
Sai kuma aka yi Allah subhanahu wata'ala a daren ya hana kowane ba Yahudi ya haifu.
A kwanan nan. Na'am.
Wannan yasa Samuel ya ɗaukan ma kanshi lalle fa sai ya gano wannan abin da aka haifa.
Na'am.
To shi wannan abin ya kai shi gurin raɗin suna na bakwai da aka yi.
Na'am.
So da ya je sai ya zama ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka fara ba.
Alaihi wa alihi wasallam.
Sai ya zama ana ta kawowa, sai ya ga wannan su je zuwa gurin wannan gunkin, sai yake ce ma abokin shi, wallahi abin da muke nema ba nan yake ba, waɗannan ba za su haifi annabi ba, sai dai a aiko annabi ya shirya su.
Mhm.
Saboda sun zo suna wani gunki, kuna neman gunki, kun sama ɗanku wannan sunan ruwa, wannan sunan iska, wannan ya ce yaƙi, ya ce wannan wallahi ba za su taɓa haifuwa annabi ba, sai dai a aiko annabin da aka haifa sai dai ya zo ya shirya su, sai ya ce kawai su tafi.
Saboda su kansu akan bata suke sai yaƙi, wannan sunan tashin hankali. Na'am. Ya shiryar da su sosai.
So suna tafiya sai aka ce to yanzu a kira Banu Hashim, dan da lokacin da ake yin wannan Abdulmuttalib gabaki ɗaya ba sa gurin, saboda wani abu ne da ake ya saba ma addinin kakansu Annabi Ibrahim alaihi salam.
Na'am. Addinin su.
Ko ba sa nan. Da aka gama aka kira su, sannan Abdulmuttalib ya zo. Yanda suke yi shi bai yi ba. So wannan ba ina so zan nan gaba zan zo in yi bayani shi.
Mhm.
A dunkule, Samuel da ya bar nan sai suka kama hanya, suna tafiya sai suka haɗu da su Halimatu Sa'adiyya.
Na'am.
Suna cikin mijinta ya ce da Allah su taimaka musu. Ya ce me ya faru? Ya ce ruwa muke nema. Ya ce a wace matsala? Suka ce matsala muke fama da shi, zo ka ga halinmu. Sai ya je ya ga yadda halinsu yake ciki, sai ya ɗauko wannan ƙirba ɗin ta ruwa ya ba su, ya ce ya kamata in za ku kama irin wannan hanya ku yi lissafi fa mai kyau fa, ba ku yi irin wannan tafiyar da ruwa zai iya ƙare mu.
Mhm. Na'am. Sosai. Lalle ya kamata an zai lisahi mai kyau sosai.
So kawai bayan sun karɓa wannan yasa tunda suka je, kaga a bisa ɗabi'a wannan dole sauran mata a riga kai su gurin manzon Allah sallallahu alaihi, tunda ita ba ta nan.
Sallallahu alaihi wa alihi.
So bayan ta zo sai ya zama cewa ta yi ta yawo ta samu wanda zai ɗauke ta, an riga an ɗauke.
Sosan gaske. Na'am.
So illa waɗanda suka rage ba su da yawa, sai wata mata ta zo ta kira ta da ita da wata mata, suka ce ta zo, mai gidansu, mai gidanta, uwar gidanta tana buƙatar mai shayarwa, so amma ba ta karɓa da sauƙi, tana bin ƙwaƙwafi gurin wa za ta ba.
Mhm. Na'am.
Wannan kuma a bisa ɗabi'a dama dole ne ya zama cewa an yi la'akari da tarbiyya da kuma gidan da zai taso, wannan duk dole a yi la'akari da shi.
Sosai, tun da tarbiyya za a yi wane sosai. Sosan gaske.
So kawai sai a bayan sun kama hanya a dunkule, so sai ita ɗayan take cewa wallahi tana fama da matsala. To sai yana nan Halimatu Sadiya ta gaba da ta sadaukar, kawai sai ta fasa tafiya, sai ta dawo.
Na'am.
So bayan ta dawo sai ta je wani guri tana neman a bata ruwa ta sha.
Mhm.
So kafin nan sun ta gaya mai mai gidanta wallahi bata samu wanda zai bata abin shayarwa ba.
Na'am.
Saboda haka mai gidanta ya ce to in dai muna so mu koma garinmu salon alum, na farko raƙuminmu da ya gaji ba zai koma ba, zai koma ba.
Bai komawa.
Sannan na biyu ba mu da komai, ɗan kuɗin da suka rage muna a hanya ba su da yawa, so kuma ba mu samu komai ba. So muna da buƙatar ya zama cewa a tare da mu akwai guzuri.
Mhm.
Saboda haka yanzu ba wani hali illa mu ke yi haƙuri a je a saida wannan raƙumin.
Na'am.
Sukan yi mai suna raƙumin, sukan ba shi suna da Jamil, sukan ce mishi Jamil.
Na'am.
Take cewa to wannan Jamil ɗiyata ta saba da shi wacce take gida, so in aka sai da shi zai zama cewa sabon da suka yi ta shiga damuwa.
Mhm.
Ya ce mata wala ba wannan hali, dole a sai da shi.
Sosai.
Ya je ya kai ma mai saidawa, ya ce zai sai da raƙumin. Suka ce to wannan raƙumin naka bai da kadari gaskiya, yanzu za mu saye shi ne ba a matsayin abin hawa ba ko wani abu na mai kima da daraja ba, la za mu siye shi a matsayin menene, nama za a yanka a ci nama.
Na'am. Na'am. Daban da za a yanka, na'am, sosan gaske.
Sai saboda haka bana buƙatar fata shi tunda ta lallace ya ji rauni. Sai yake cewa to ba wani mushkila.
Mhm.
So tana yin wannan sadaukarwar,
Mhm.
an ɗaɗɗaure raƙumin za a yanka, kawai sai ya tashi.
Na'am.
Raƙumin yana tashi sai ya shiga cikin mutane, sai mai gidan nata ya bi raƙumi ɗin.
Mm. Mm.
To raƙumin da ya zama yana gudu sai ya je wani guri ya buge rumfa, sai rumfa ta faɗo ma mai gidan nata. Wannan yasa sai ya zama raƙumin ya ta, ita kuma ta zo tana ta karɓi ruwa haka an bata za ta sha, sai ta ga raƙumin su, so sai ta bi raƙumin.
Mhm.
Wannan raƙumin shi ya kai ta gida.
Na'am.
So wannan ruwaya ta biyu, ruwaya ta biyu, wannan raƙumi ɗin da ya kai ta yana zuwa dama na Amina ta riga ta gama shirya abinci na tarbuwa, saboda kamar yadda muka karanta tana jira.
Mai ruwaya biyu kenan. Ɗayan mhm. Mhm. Sosai, an mata bushara.
So saboda haka ta san cewa za ta zo kaɗan.
Na'am.
Wannan da ya ba da labarin zai ka ga wacce za ta shayar, ya faɗi sunanta, ya san za ta zo. Kawai ta sai raƙumin ya shigo.
Tabbas.
Raƙumin yana shiga sai ya zama cewa ya kwanta kamar yadda muka faɗa, musamman ma da ya zama wasu ruwayoyin sun faɗa Nana Amina salamullahi alaiha saboda hasken uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, kana shiga gidan abu na farko da mutum yake karo da shi shine hasken uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Mhm. Salamu. Salamullahi alaihi. Mm.
Saboda haka raƙumin yana zuwa kawai dama an gaya mai ya je can, kawai yana zuwa sai ya je bakin ɗakin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba bai shiga cikin gidan ba, tunda yanayin gidan nasu kamar yadda ruwaya ta nuna kamar irin yayi kama da irin tsarin a ce ga akwai haraba a cikin gida, ga haraba cikin gida, sannan ga gida haka an kewaye haka.
Na'am. Sosan gaske.
To da ya shiga haraba din sai ya tsaya ya kwanta daidai gurin da manzon Allah sallallahu tagar da ɗakin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mhm.
So ita kuma ta zo tana ta bubbuga gida, tunda kaga gidan mutane ne, ba zai kawai ta zo ba, tana ta bubbugawa cewa ya tashi ya tashi, yana ƙoƙari.
Sosai, ba zai yiwa ta shiga ba so.
Sai Nana Amina salamullahi alaiha ta fito da abinci haka, sai take ce mata ba matsala ki bar shi, ki ba za ki iya fitar da shi ba, ki bari in maza suka zo za su fitar da shi.
Na'am. Za su hudda shi.
Sai ta ce ba ya ki shigo ba mu ci abinci. Sai ta shiga. Da suka shiga cikin gidan, tunda tana ɗauke da ɗanta, sai ta ce kin ga aikin a ga alama kin yi tafiya kin gaji, ki aje ɗan mana.
Mhm.
To da ta je ajewa ne sai ta ga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi.
Tana ganin shi sai ta ga wata halitta da a duniya bata taɓa ganin irin.
Nuraniya.
A ruwaya, wasu ruwayoyin sun faɗa ita kanta tana shiga da ta haɗu da Nana Amina salamullahi alaiha, sai ta ga wata mace ce mai kyan da ta faɗa ta ce ban taɓa ganin mace mai irin wannan kyan ba.
Mhm.
So wannan yanzu mun aje bahasi kan Nana Amina, ba kai muke magana ba.
Mhm.
Ta ga yaro da lalle bata taɓa ganin mai kyau irin shi ba. Sai kawai ta ga ya kamata insafi ta taɓa, kuma wannan ɗabi'an mata ce. In suka ga mai kyau za ka ga sun ce masha Allah.
Sosai. Za a cewa a bani shi in ɗauka za ka ga sosai.
Yawa, so tana aje yaron ta sai ta ɗauka.
Mhm.
Tana ɗauka sai da kanshi ya nuna alamar yana so ya karɓi mamanta ya sha.
Mhm.
Sai ta ce za ta iya bashi, sai mamar ta ce eh, tunda dama neman wanda ake zai bayar.
Sosai.
To sai ta bashi ɓangaren hagu, sai ya ƙi karɓa.
Na'am.
Ɓangaren damanta ba ta da ruwan mama a kai. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wannan daman yake so.
Shi kuma dama yake so.
To sai ta ji tsoron yanzu in tunda na bashi hagu ya ƙi karɓa, in na bashi dama ya tsotsa ya gaba komai, wannan yana nuna fa ba zai karɓi na hagun ba, saboda zai ɗauka cewa shikenan ban da shi.
Sallallahu alaihi.
So kuma yanzu na samu gashi ma na samu kuma irin wannan, kuma a ce na yi hasarar shi.
Mhm.
Manzon Allah ta yi ta yi ya karɓi na hagu ya ƙi karɓa.
Mm.
Sai ta bashi dama, yana bashi daman. To yanzu wannan maganar da mai Ansabul Ashraf mu a nan muka yarda da ita, Balazari ya faɗa, sai kawai gurin ya cika.
Balazari. Mhm, mhm.
Me yasa manzon Allah ya ƙi karɓa? Saboda manzon Allah wancan na hagun na ɗanta ne.
Na'am.
Shi kuma manzon Allah baya so ya karɓe ma ɗanta nashi.
Mm.
So yana da buƙatar shi yanzu ya zama yana da nashi, ɗan nata yana da nashi.
Na
Har a nan sai da uban tafiya. Wannan yasa Ibn Abbas yake cewa har a nan sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya nuna adalci.
alaihi wa alihi. Na'am. Fi kulli shay.
Dan Allah dan annabi, kuma sai a zo a ce ma wai akwai wata mata a gidan shi wai ya fusanta, har bayyana ma mutane yake, kowa ya san ya fusanta har da sahabbai.
Ya ce a yi haƙuri,
Har a can ma mutum yana yaro sai da ya adalci Malam Mustapha. Amma su Bukhari su masu babban littafi suka zo har an kai matan shi suna ce mai wai suna gaya mana na Fatima wai baban ta yi musu adalci.
ka mana adalci.
Har a yarin shi bai karɓi wanda dan Halima yake karɓa ba, saboda nashi ne.
Mm.
Wannan dai da baya da ruwa shi karɓa, kuma shi ya karɓa, kuma shi ya zama nashi.
Shi an nashi kuma shi yake karɓa. Mm.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa wannan ɗan gata na ne.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Yana karɓa sai ya cika. Wannan kuma yana abin da Balazari ya faɗa yana ƙarfafa wa illa me yasa ya cika? Wannan yana nuna ma a da ba cike yake ba.
Sosan gaske.
Ba cike yake ba. Shi yasa manzon Allah ya karɓa ya cika. Wa illa inda ma a cike yake, me yasa za ta ce yanzu sun cika?
Ba buƙatar ambato.
Ba buƙata.
Sosan gaske.
So wannan na hagu din, wannan na dama din na uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi dama bi da ruwa.
Mhm.
Amma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana karɓa sai ya zama cewa yayi ruwa.
Na'am.
So wannan hanyar da Nana Halima ta je a gida, kowace muka ɗauka ta dace da sha'anin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu. Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi.
Amma malamanmu wacce suka fi rinjayarwa wannan magana cewa lalle raƙumin ya kai ta,
Mhm. Na'am.
lalle raƙumin ya kai ta.
Na'am. Da yake suna ci.
So wannan na lura ai shi yasa na yi sauri na tsaya Malam Mustapha, ban ce bari in karanta nasi ko wani abu ba.
Na'am.
So wannan ba kuma muna cewa wai saura kar su dole sai sun karɓi namu bala, mu manzan Allah mu ga yanda yake, ga kuma yanda aka karɓi shayarwar shi.
Mhm. Na'am.
Ba mu ce wani kar ya faɗi nashi annabi ba ya ce ga yanda yake, amma illa kawai in ya tashi ya san cewa mahangar shi ce akan annabin shi shi.
Na'am. Mhm.
Amma mu namu
Ba haka yake ba. Na'am. Muna
kufuru, shirka, bid'a, wallahi dama kan Ali an ce muna kafirai, na Fatima an ce ma wallahi to kan manzon Allah kaga bai dari kin aula.
babu abin da za a faɗi
La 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 wallahi malam, to dama su ce muna kafirai mana sun ba mata malam Mustafa.
sai san gaske. Muna godiya sosai a karmakalla. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu shi hutu wanda in muka dawo za mu buɗe layi ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akarmakalla, yanzu kuma lokacin masu kallon mu ne.
Insha Allah malam Mustafa, zama mai zuwa insha Allah ma ci gaba.
Sai dai kafin na'am hanyar sadarwa na saƙonni ta buɗe, To ban san ba ko akwai abin da za ku abin.
To Malam Mustapha, yan uwa masu kallon mu dama a bisa ɗabi'a dole su ji bakin abubuwa.
Na'am. Na'am. Sosan gaske.
So shi ƙa'ida ta farko ba shine mutum ya ce ba gaskiya ba ne, la ya je ya bincika.
To afon ma suna ce mana muna da wani bisa layi.
To masu lokaci insha
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Baba na barka da.
Malam Umar Badara, barka da shigowa.
Baba na, wannan babbar rigar naka na ɗauka da aure aka ɗaura.
Ai muna maulidin al-Imamul Jawad ne.
Allah.
To gaskiya baba na, wannan shigar naka sai dai godiya.
To muna cikin maulidi ne, kasan ba maulidin manzan Allah kawai muke yi ba.
Shi ne bana nake ce ko ga babanka yayi aure ko babanka yayi aure ne, nace to ba sani wallahi, sai bai ga min ba.
A Malam Umar, ai akwai saura insha Allah.
Allah baban na bai girma ba ne a yi.
Gaskiya gaskiya.
Malam Yusuf Judi, a tsokaci guda ɗaya nake so ka ƙara mana.
Na'am.
Wato dai abin da nake fahimta guda ɗaya shine shi wannan gida da ake magana,
Na'am. Na'am.
gidan da manzon sallallahu alaihi fito.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan gidan wato wani gida ne a sai dama babba, mai daraja, mai kima, tsararre daga wurin Allah.
Mhm. So, sosai. Sosai.
Amma sai zo ana gaya mana cewa a wai aka ɗauki maza wani maraya ne, a gidan wani maraya, a za a ɗauki wani maraya ta yawo bata samu wadda za ta sha ba, a sai ka ce masa gawa gidan wani maraya ko za ta ɗauka.
Na'am. Na'am.
Duk dai wani abu ne wanda zai kaskantar da darajar manzon sallallahu shi ake gaya mana.
Mhm. Mhm.
Amma abin da fahimta karatun nan cewa shine annabi ya fito a wani gida ne, babban gida mai daraja, mai tsari ga wurin Allah.
Tabbas.
Allah ya wannan karatu ya ƙara fahimtar da ni abubuwa da yawan gaske, kuma ina fata jama'a sun fahimta sosai gaske.
Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya ƙara daraja, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To alfarma annabi da
Alfarman Sayyida Zahra salamu.
Allah ya ƙara masa salon daraja. Baba na, albarkacin wannan maulidi da Allah ina barin addu'a mai yawan gaske.
Alfarman na
Malam Sujudi, da Allah ka gaya baba ya man addu'a sosai albarkacin Imam Jawad, Allah ta'ala ya biya mana dukkanin bukatocin mu gaba ɗaya.
To insha Allah. To
Mun gode, a
alfarman Sayyida Zahra
alfarma annabi da Ahlul Baiti alaihi
tashi lafiya.
salamullahi alaiha.
wassalam.
Mu ma muna baranta ku insha Allah.
Muna godiya ƙwarai, mun gode ƙwarai malam, mun gode, Allah saka.
Malam Umar Badarawa, muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan zumunci. To akar makalla, kamar dai masu turo saƙonnin muna ba da haƙuri, ina jin akwai ɗan mushkila ne na hanyar turo saƙonnin dai zuwa yanzu ba saƙonnin da suka shigo insha Allah. Da yake ma sati biyu da suka gabata akwai wani da yake ma ƙorafin cewa lalle yana turo saƙonni ba sa shiga insha Allah.
Sosai sosai, sai haƙuri, masu kulawa ɗin zai zama cewa sun gyara, musamman da ya zama harkar na'urar bature ce kamar yadda ake cewa ba ta da tabbas.
To insha Allah in dai hanyar ta daidaita insha Allah. Sosai lahaza ce. Muna da wani bisa layi.
So to Allah insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Yusuf Judi, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi.
To alfarma annabi da Ahlul Baiti alaihi wassalam.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Lalle yau mun ji in yan halitta.
Na'am.
Yawwa, sai dai mu muna Buruku ne, akwai Amir ɗin Buruku ya faɗa hannun 'yan kidnapping ɗin nan, da Allah muna baran addu'a.
To insha Allah, Allah ta'ala ya
To insha Allah, Allah ya kuɓutar da shi
Yawa Malam
kawo faraji an ƙarib.
alfarma annabi da Ahlul Bait.
Salisu ba dole, da Allah sa mu a cikin.
To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala kuma ya yaye mana baki ɗaya.
To Allah ya kuɓutar da shi alfarma annabi da Ahlul Baiti alaihi wassalam. Alfarma annabi ya kawo ma al'umma a sauƙi da mafita albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. To lallai shine akar makalla da yake dai.
Yau wato abin da nake cewa Malam Mustapha, a bisa ɗabi'a dama dole ya zama cewa kuma wani lokaci za ka ga akwai mutanen da indai al'amari yana da alaƙa la lokacin su ne Malam Mustapha.
Na'am. Mhm. Al'umma su ji wani sabon al'amari ne sosai. Afuwan malam sai yana da insha Allah insha. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma wa alaikum assalam Malam Shehu ya Yusuf Juji, Allah ya saka da alheri.
To alfarma annabi da Ahlul Bait malam.
Amin amin amin.
Muna jin karatu sosai wallahi game da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Gaskiya karatu yayi karatu.
Allah ya amfanar da mu.
Kuma alhamdulillah al'umma suna fahimta sosai wallahi tallahi.
Na'am. Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Wallahi ka ji fiyayyen halitta ba, ka ji yadda abubuwa ke faruwa.
Na'am.
Kuma Ina nima da jan hankali ga 'yan uwanmu masoya manzon Allah, masoya Ahlul Baiti, su girmama tunaninsu sosai akan fiyayyen halittar nan sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kada a daka da nan sauran makiya manzon Allah din.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Su tsaya su gane waye manzon Allah na haƙiƙa.
Sosan gaske.
Karatu ne da an ɓoye mana shi, amma yanzu alhamdulillah gaskiya na bayyana.
Allah ya amfanar da mu.
Saboda wani lokacin gani suke ɗaukaka ce ana tauye darajar manzon Allah, a ce kaza a ce kaza, kuma duk ba haka wani ga gaskiyar magana.
Na'am.
Ya fito tun abun nan asali gidan gata, gida mai ɗaukaka, gida mai daraja.
Sosai. Sosai.
Amma kada ana ta wani karatu a ce kaza a ce kaza, abin bayan mana daɗi gaskiyar manzon magana.
Na'am.
Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya.
Alfarman Sayyida Zahra
Alfarma annabi.
Wannan university ma high level sosai.
salamullahi alaiha. Muna godiya sosai Malam, Allah ta'ala ya
To malam, muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai, mun gode.
Mun gode malam, a gaimar da Sheikh Judi da sauran al'umma ma'aikatan Alwilaya gaba ɗaya.
amfanar da mu gabaki ɗaya. Malam yana tare da ku yana ansawa.
Muna godiya ƙwarai malam, duka suna jin ku kuma suna godiya.
Kuma Allah yana fahimta da makiyan da masoya duka suna ji, dai su shiru kawai.
To
Saboda wani ke ya cika zuciyar ba yadda zai yi.
Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya. Muna godiya sosai insha Allah akar makalla.
To malam, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi, mun gode.
Lallai da yake irin wannan bahasi kaman tabbas zai zamanto wani sabon
Eh, insafi
musamman ga abin da al'umma ta saba ji shekaru da shekaru.
sosai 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 sosai.
Na'am.
Sosai ya haƙuri su tsaya su yi tadabburi akan kuma insafi akwai buƙatar su san iyalan gidan annabin ya suka bayyana annabi ɗin, sai su kwatanta su gani da sauran labaran da aka ba su.
Na'am. Sosai. Sosai. Yawwa. Muna da wani bisa layi, afwan.
To insha Allah malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salamu. Tana magana da Ibrahim Soja ɗan Dimi.
To Malam Ibrahim, barka da shigowa.
To Malam Ibrahim, barka da shigowa.
To ya ƙoƙari kuma ya ibada.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah Malam Ibrahim.
To a shiga man da gaisuwa ta gurin Sheikh Malam Judi.
Malam yana tare da ku.
Muna godiya ƙwarai Malam Ibrahim, Allah saka da alkhairi.
To insha Allah Ubangiji Allah ya ƙara hasken makaranta.
To alfarma annabi da
Allah
Alfarman Sayyida
ahlul
ya ƙara
Zahra.
baiti.
hasken makaranta.
Alfarman Sayyida Zahra.
Wannan karantarwa da ake ne Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da gidan aljanna.
To alfarma annabi da
Ubangiji
Ilahi bijahi Zahra.
ahlul baiti.
Allah ya biya ku kuma Allah ya ba mu halal Zakzaky lafiya.
To alfarma
Na'am.
Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara malama lafiya.
annabi da ahlul baiti. Alfarma annabi da ahlul baiti.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Godiya, na gode, na gode.
So
Ubangiji Allah ya tara ku lafiya.
to Allahumma amin, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
Malam Ibrahim, muna godiya sosai daga Ɗandume, Allah ya ba da ladan zumunci. Insha Allah, lallai yau da gobe al'umman za ta saba da irin wannan buhus ɗin sosai.
Sosai kuma insafi kamar yadda ɗan uwa da ya gabata ya faɗa, insafi zaka ga wannan ya fi dacewa da a ce shine khairu khalqillah insafi malam ya fi dacewa da sha'anin manzon Allah a ɗauko wannan insafi.
Sosan gaske, wa illa a ce ɗan gatan Allah ne fa, amma kuma ya taso cikin irin kaza da kaza.
Haka insafi wannan
Iyaye an ba shi waɗansu iyaye waɗanda mutum shi yana
ya fi dacewa mu ce da fiɗira salima Malam Mustapha.
a gaskiyar lamari a kar makalla.
In dai mutum ya ɗanɗana soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai ga wannan manzon Allah wallahi ya shine khairu khalqillah dan alaƙo ba wai kuma wai ba a makarantar mu ma zaka ga akwai ruwayoyi da malamai su ma ba su yarda da shi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Ya fi dacewa da ya zama sosai.
Wannan bai da wani alaka wai da cewa saboda yan sunna sun fita. Allah a makarantar mu ma akwai ruwayoyi waɗanda a nan gurin malaman sun yi wurgi da su, sun ce ba su saboda ba su dace da wane ne sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba.
Waɗanda sosai da sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wa
So shi ba wai muna so mu ce kila ruwayar su la la la, mu kawai muna so mu faɗi manzon Allah da mu muka yi imani da shi.
na'am. Muka yi imani da shi. Afwan malam, muna da wani bisa layi.
Yawa so malam lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wallahi ba shi ya kayatar ƙwarai. Wallahi mun ji daɗi.
To masha Allah, Malam Salih daga Ghana kenan?
Malam Salih Ghana, insha Allah.
Eh haka Malam Salih.
To wallahi mun gode, ina gaida kai sannan na gaida malam Basi ya kayatar sosai.
Alkhairi ya gaishe da ku gabaki ɗaya.
Ina godiya ƙwarai Malam Salihu, Allah saka da alkhairi.
Basi ya kayatar. Allah kara buɗe ƙirjin malam.
Alfarma annabi
Allah kara
Alfarman Sayyida Zahra
da ahlul bait.
tabbatar da soyayyen Annabi Muhammad zuciya zukatanmu.
salamullahi alaiha.
To Allahumma amin.
Wallahi godiya muke ƙwarai, godiya muke ƙwarai, mutanen Ghana na
Ilahi bijahi Zahra.
To
gaisuwa.
Alkhairi ya kai ga mutanen
muna godiya
Assalamu alaikum.
Ghana gabaki ɗaya Malam Salih.
ƙwarai Malam Salihu, Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Mun gode ƙwarai, mun gode.
Muna godiya Malam Salih daga Ghana kenan. Lallai akar makalla duk wani mutum wanda yake ya ɗanɗani soyayyar manzan Allah, ya san ƙimar manzan Allah. In aka faɗi mishi wannan iyayen Na manzo Allah zai ji cewa su suka fi cancanta a ce sun haifi fiyayyen halitta.
Sosai sosai Malam Mustapha, sosai, musamman ma da ya zama Allah yana yin abu ne da hikima, yana aje komai a muhallin shi.
Da hikima, mai hikima ne ya kamata
So mu abin da muke cewa, Malam Mustapha, sauran al'umma su yi haƙuri, ba wai muna kushe aƙidar su ba, lala, suna da yanci da walwala su yi tunani su karɓi abin da suka gaya musu.
su yi tunaninsu. Na'am, na afon muna da wani bisa layi, afon mala.
Mu kawai muna la mushkila lokacin su ne, Malam Mustapha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha Garba.
Malam Sani Ma'azu, kwana biyu.
Yaya ƙoƙari, ya iji da hadi, ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah Malam Sani Mu'azu, ya ibada? To Malam Sani Mu'azu kiran shi ya katse.
Mun rasa shi, da fatan zai sake kira.
Insha Allah muna godiya sosai, duk da haka nan mun ji muryanka. Kwana biyu mun yi kewa sosai.
Mun gode ƙwarai sosai sosai.
Allah ya ba da ladan zumunci insha Allah. Lalle akar makalla haka ne.
Yawa, to shi da lokacinsu ne, da an kira zan ba su, Malam Mustapha, dama su suke da lokacinsu.
Na'am sosai.
Ni na magana ne kafin su karɓi lokacin nasu.
Na'am. Kafin su kira, na'am.
So ne abin da muke cewa, ba wai muna so mu kushe aƙidar wani ba ne, lala, mu muna so mu faɗi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi da muka yi imani da shi.
Mhm, mhm. Alaihi wa alihi. Na'am, muna da wani bisa layi, afwan malam.
Lokacin su ne, Malam Mustapha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Barka Alhaji Abu, barka da shigowa.
Alhaji Abu Talatan Mafara, gaskiya ne mutanen Mafara da Zamfara mu ma muna yin maulidin da kake yi.
Yawa Alhaji Abu.
To masha Allah, Allah ya maimaita muna gabaki ɗaya, Alhaji.
To masha Allah Alhaji Abu. Allah ya kai gaban manzo Allah.
Amma kai shi da Malam Yusuf Judi.
Malam yana tare da ku.
Na godiya malam.
To yayi mana a gurguje kamar da ɗan uwana ya faɗa, ya ce wannan shirin da mu da kowa har ƴan uwan mu ahli suna malam, wannan shirin shiri ne wanda ake bibiya sosai malam wallahi.
To Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya. Ai masoya manzan Allah gabaki ɗaya wannan shirin nasu ne.
Amma wallahi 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 wannan bayani na malami sauƙin ganewa ne, ina da kisa annabawa irin Annabi Musa alaihi salam, yadda mahaifiyarsa ta shi a akwati aka shayar da shi, ba mai musun da ya wannan annabi namu shine shugaban duk annabawa da manzanni.
Na'am.
Sosai.
Na'am.
To kaga annabin Allah ne Musa alaihi salam aka shaida mahaifiyarsa yadda za a yi ya je gidan haɗari irin wannan, ba mai musun Fir'auna ya fi kowa ta'addanci a duniya.
Sosai.
Amma a gudunmawar rayuwarsa ba faɗa maka cewa wani ya kawo ɗauki ba, mahaifiyarsa aka tsara mata yadda za ta yi duk abin da ya faru har annabin Allah ya kai gaci, to bare manzon mu sai ya halitta khairul khalqi.
Na'am.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Tabbas.
Saboda haka malam wannan bayani na malamin sauƙin ganewa ne in ana da tarihi, kamar yadda malamin ɗan uwana ya faɗa, da mu da ƴan uwan mu ahli suna wannan shiri kowa na son shi malam. Allah ya saka da gari malam. Tashi lafiya.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Alfarma annabi da ahlul bait.
Alhaji Abu Talatan Mafara, muna godiya sosai.
Muna godiya ƙwarai, na godiya ƙwarai.
Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To lallai akar makalla shi wannan bahasin yau da gobe al'umma za ta saba da shi sosai.
Sosai sosai sosai, insha Allah.
Kuma shi abinda al'umman mu yake kamar al'umman mu al'umma ce mai sauraro ba mai ko in ce mafi yawanci sun fi saurarawa bisa akan karanta.
Sosai sosai. Eh, mafi yawa sun fi saurarawa akan karantawa insafi insafi.
Shi yasa duk abin da za a karanta musu za su ga yanzu wani sabo ne ba wanda suka saba da shi ba ne.
Sosai sosai. So wannan kuma musamman da ya zama a arzikin da Allah ya muna, kamar yadda duka yan wasu yan uwan da sun yi ishara da shi, insafi al'ummar mu kowa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Muna da wani bisa layi.
Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustapha na wajena, barka da warhaka.
Barka Muhammad Kabir, barka da shigowa, kwana biyu.
Alhamdulillah, muna nan tare.
Haka haka, Allah ta'ala ya haɗa mu gaban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ilahi wa rabbi wa sayyidi wa maulaya.
Ya rab.
Kamar kullum jarumi na gwani na Yusuf Judi Judin Hujja, barka da warhaka.
Barka ka dai Malam Kabiru, barka ka dai.
Barka Muhammad Kabir.
Ka ce komai.
Na'am.
Ina ce al'ummar duniya kafin mabiya alaihi alaihi salam na yi huwan sahibul asr wa zaman da Maulana Sayyid Zakariya Hafizahullah, Allah ta'ala ya ƙara mishi lafiya.
Na'am.
A matakin farko zan yi kira ga masu kiran waya.
Mhm.
Don Allah kowa ya daure ya girma hankalin shi.
Mhm.
In mutum zai yi tambaya ko iskali ko tambaya akan maudu'in da ake yi,
Na'am.
kar mutum ya dinga sakin layi yana fadawa rami. In wani lokacin mutum ya fadawa mana fa ba laifin fa ya dawo daidai.
Na'am.
Ina kiran masu kiran waya irin yan Allah iyawa Ibrahim Bauchi. Na ji ji kwanaki na ba shi dama ne saboda duk ba a in ji ko zai girma hankalin shi, amma na ji har yanzu da saurare kamar ya kasa girma hankalin shi.
Na'am. To Muhammad Kabir, in Ibrahim Bauchi ya kira za mu haɗa ka da shi, mu ce mishi kai ne kai ka kira.
To
La ba sun saba malamin saba.
Malam Mustapha, ka taimake ni ka roƙe shi ka turo min number shi da Allah, ka turo min ta WhatsApp da Allah.
Na Muhammad Kabir. To shi kenan, in ya shigo zan ce mishi ya bani number shi sai in baka.
Eh, na je Bauchi ya fi so 7, ina so in same shi a Bauchi nan, wallahi ba same shi ba.
To insha Allah Muhammad Kabir,
Allah sarki. To kaga in ka je zaka sada zumunci, insha Allah, Allah ba da
za ku yi zumunta.
Insha Allah ta'ala,
sada zumunci.
Na'am sosai.
insha Allah ta'ala.
Insha Allah Muhammad Kabir.
Mataki na biyu, Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallam, kowa zai ce maka yana son shi,
Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Tabbas.
amma domin Allah za ka wani lokaci idan ana maganar soyayya ga Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallam, daga za a ta'addi daga yanayin maganar mutane ko da suke fassara soyayyar Annabi, sai ga kuma ba haka ba ne.
Na'am. Tabbas.
To lallai mu jama'a ya kamata kowa ya shiga hankalin shi, ya tattalin soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda ba duk komai gobe kiyama alfarmashi za mu ci, wallahi tallahi mu samu ceto mu shiga aljanna.
Sosai. Na'am.
Amma duk da kike so aikin shi wai zai kashe aljanna, to ga fili ga mai doki, Allah zai sauƙi.
Amin amin.
Wannan shine da fatan za ku kasance da da kulawa.
To muna godiya ƙwarai.
Muna godiya sosai Muhammad Kabiru, ana haka kuma mun ji daɗi da kai mana haka nan, musamman a cikin ranar Mauludi.
To mun gode ƙwarai.
Allah ta'ala ya ba da lada.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Lallai aka makalla abin da kuke cewa ne, daga cikin babban arziki da Allah ta'ala ya yi ma mutanenmu shine za ku iske akwai son manzon Allah.
Sosai sosai. Sosai sosai malam.
Za ku hau wanda bai kaman bai damu da irin
Sosai, ko da baya a aiki zaka ga aikin shi daban, addini daban, amma in dai aka yi maganan manzon Allah so zaka ji ya ce sallallahu alaihi wa sallama.
aikace in kana cewa manzon Allah zaka ga yayi sanyi sosai sosai.
So Allah kawai shi abin da yake akwai al'umman mu ba malaman sun taimaka insafi gurin bayyana musu manzon Allah din.
Wajen
Wannan yasa suka bayyana musu manzon Allah gaskiya da wanda ba na gaskiya ba, wa illa al'umma din abin da malaman suka faɗa ne suke.
sosai suka fara shi suke kai,
So da in suka gaya musu manzon Allah na gaskiya, akan haka za su ginu, haka za su ginu.
tabbas za su karɓa insha Allah. Afo malam, muna da wani, muna da wani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, Ibrahim Kar ne daga Najeriya.
Malam Ibrahim, barka da shigowa.
Malam Ibrahim Muktar.
To, a taƙaice da yake wancan layin ba ta aiki, Malam Mustapha. Ma al'umma suna maganan cewa dai Malam Yusuf Judi ya dage sai mai da mutane yan shi'a. Dama ya ce in dai za su rinka saurara za su abin nan insha Allah gaba ɗaya al'umma za su zama yan shi'a.
Na'am.
To lallai sai.
Sosai.
To Malam Ibrahim Muktar, wallahi su yi haƙuri, ba na so su zama 'yan shi'a ba ne, ni na so in faɗi manzon Allah da muka yi imani da shi ne.
Malam Ibrahim Muktar, muna godiya sosai. Na'am. Tabbas sosan gaske. Afwan, kuma muna baya masu kallo haƙuri, ɗayan layi na kira ya samu tangarɗa, ya fi sosai sosai.
Sosai, wanda kuma kaga kiran shi ya fi sauƙi gaskiya, ya fi sauƙi, so muna ba sosai wallahi su yi haƙuri, al'amuran sun haɗu da jarabawa ko mu ce waƙi a ta ibin muka yi.
Kaga hanyar ma turo saƙonni yau ma net da tana ta bamu abin nan insha Allah. Insha Allah muna ba da haƙuri, insha Allah sati mai zuwa in zai zamanto an daidaita komai insha Allah sosai.
Yawa sosai insha Allah. In ma kila wani yana da tambaya akan abin da muka faɗa sati mai zuwa zai iya yi, ko bayan koyaushe ne, in dai kan abin da muka tattauna ne, ko da mun wuce so zai iya dawowa ya yi tambaya, in ma gyaran fuska yake da shi zai iya yin gyaran fuska ɗin.
Masu tambayoyi ko iskali sosai insha Allah. Na'am, zai iya so. Na'am. Lallai muna ba da haƙuri sosai sosai ga masu kallonmu, kasantuwar hanya biyu na isar da saƙo su suka fi sauƙi sosai.
Kuma waɗanda suka fi sauƙi insafi.
Ta WhatsApp abin nan gaba ɗaya yau saƙonni ba su shigo ba, kuma ɗayan wancan layin na abin nan da ake kira shi ma ya ɗan samu tangarɗa. To aka makalla ana ce mana kaman lokaci ya yi halin shi insha Allah.
So muna ya godiya ƙwarai da kowa da kowa, Allah ya saka da alkhairi, kuma a yi haƙuri insha Allah zama mai zuwa zan kammala bahasi ɗin insha Allah.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
To masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.